Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan littafi na Abla Adnan wanda Amina Jamil Adam ta wallafa. Mun kwana a part 2 inda muke jin Hajiyan Abla ta ɗauke Abla da mari. Idan Allah ya ara mana lokaci, insha Allah a yanzu za mu tashi a part 3. Da fatan za ku kasance da ni sannan ku yi sauraro cikin koshin lafiya. Dafa kuncinta ta yi tana mai kallon Hajiya kafin ta ce, "Mari fa?" Dan ajiyar zuciya Hajiya ta yi da ta fuskanci wasa da damarta akan Abla da take shirin yi. Dafa kafaɗarta ta yi ta ce, "Look Ablina, ki yi haƙuri, ban so marinki da sanina ba. Bana son faɗan ku ya fi haka ne, ki yi haƙuri." Kallonta da kyau Abla ta yi kafin ta ce ta san dole akwai wani abu da take buƙata daga gare ta. Gyara zaman kalbarta da ya zubo gaba ta yi ta kalli mahaifiyar tata da kyau ta ce, "Me kike so yau kuma ‘yarki jarinki ta yi miki, mama?" Murmushi ita ma ta yi don ba ta jin wani nauyi ko kunyar tambayan Abla ko nuna mata bukatanta ta son zuciya da kwaɗayi. Kamo hannunta ta yi ta ce, "Zo zo, zauna nan mu yi magana." Zauna da ita kan kujera ta yi ta ce, "Wani deal ne Abla zai yi falling kuma za a samu kuɗi sosai. Ke dai kawai ki bani wuƙa da nama, sannan ina mai tabbatar miki da cewa za ki samu kuɗi masu numfashi idan abin nan ya faɗa." Murmushi Abla ta yi ta sa hannu ta ɗauke na Hajiya daga kan nata a hankali, sannan ta yi wani murmushi na rainin wayo ta ce, "Mama kenan. Na tabbata a baya na faɗa miki. Yes, na yarda ni shegiya ce, ba da aure aka same ni ba. Amma hakan ba shi ke nuna zan bi turba wadda ta yi silar shigowa ta duniya ta ƙazamiyar hanya ba. Ni ba karuwa ba ce, sannan ba zan taɓa neman kuɗi da karuwanci ba. Yes, ina son na yi kuɗi, amma ba ta hanyar da kike so ba, mama. Dukkan wani kwaɗayi da buri da kika ɗauka a kaina, wallahi haƙar ba za ta taɓa cimma ruwa ba." Tashi ta yi za ta bar gun, amma Hajiya ta kamo ta hannunta ta zaunar da ita ta ce, "Look Ablina, zauna, ni ma ai ba karuwancin zan tura ki ba. Tuni na fita da wannan tunanin. Wannan wani babban kamun aiki da na miki ne wanda na san tabbas ya fi inda kike aiki. Sannan kar ki manta kina buƙatar kuɗin makaranta." Zurfin tunani Abla ta yi, tabbas tana buƙatar kuɗi, sannan babu yadda za a yi mama da sa ta abin da bata yi niyya ba. Ko ma menene, nan haka ta yi wani makirin murmushi ta ce, "Shikenan mama, bari na kintsa mu je." Wani sanyi ta ji a ranta tana mai kimanta irin adadin kuɗin da za ta samu in dai Abla ta yi wannan aikin, sannan ta san Abla za ta yi tunda ba abin da ta tsana ɗin ba ne, aiki ne mai kyau a tunaninta. Mintuna kaɗan Abla ta fito a ɗakin da KCN gyalenta wanda ta yafa iyakai, hannunta kuma ɗauke da ƙaramar purse inda bakinta ya sha janjan baki wanda signature ɗinta kenan a kullum, sai kafar ta ɗauke da flat shoe. Wani irin murmushi Hajiya Maimuna ta yi tare da dafa hannayen ta biyu ta ce, "Wo ni Maimuna shegiya, na haifa shegiya ma na haifa mai kyau, ina ga na halak." Murmushin yaƙi Abla ta yi kana ta ce, "Za mu ji ɗin ne ko na tsaya ki ƙara tuna min shegiya ce ne?" "A'a, mu je ‘yar mama." Gaba Hajiya Maimuna ta yi, Abla na binta a baya tana mai kaɗawa ‘yar gwal kuku wadda a da wannan fitar da ita za a yi, amma saboda tsabar son zuciya irin na Hajiya ta zaɓi Abla. Da sauri Hajiya Maimuna ta zagaya ta buɗe ma Abla gaban motanta wanda za ta iya cewa wannan ne karo na farko da za ta fara shiga. Ɗan murmushin gefen baki ta yi ta shiga, bakinta ɗauke da bismillah wanda yake sabanta a duk abin da za ta yi. Tunda Hajiya ta fara tuƙi take jin Abla da wasu labaru wanda ba ma ta gane inda ta dosa, illa abu ɗaya da take hangowa a al'amarin mahaifiyar tata, wato fake concern. Jin adadin surutun ya dame ta ne sa ta ce, "Mama, we both know better. Kin san hira tsakanin ya da uwa ba namu ba ne, so mu daina pretending. It's business, so please let's mean business." Babu wanda ya kuma cewa komai har suka isa wannan babban building na company. Dan taɓa baki Abla ta yi don bata taɓa tunanin wai akwai ranar da mamanta za ta sama mata clean aiki ba. Daga kai ta yi bayan fitowanta a motan ta ga sunan kamfani ɗin a rubuce, SS Wool Company. Kallon Hajiya ta yi ta ce, "Kamfanin auduga?" Kaɗa kai mama ta yi alamun eh, kana ta ce, "Maza mu je, na san yanzu wanda za su baki aikin sun zo." Babu musu ta bi ta tana mai faɗin, "Kin san su kenan?" "Ina fa, wata ƙawata ce ta san sa saboda matar mutumin ƙawarta ce, so shine ta haɗa ni da mutumin a WhatsApp muka gama komai," mama ta bata amsa. Babu wanda ya kuma cewa komai har suka je reception. Mama ce ta yi gaba ta gaisa da receptionist ɗin inda take faɗa mata ta zo gun president na kamfani ɗin ne. Wani kallo ta Hajiya Maimuna, duk da kuwa shigar kece raini ke jikinta, amma ta yi mamaki da ta ce kai tsaye president za ta gani. Saka gyara glasses ɗin receptionist ɗin ta yi ta ce, "Madam, you are talking about the owner of this company fa." Jin rainin wayo a maganar ta yasa Abla matsowa kusa ta ce, "Yes sweetie, guess you are not deaf. We are talking about him, not your father."
Wani kallon banza ta ma Abla tana mai ƙoƙarin magana, amma Abla ta katse ta ta hanyar dukan tebul ɗin ta ce, "I beg you, hold it. Just give the man a fucking call. Mama, ina ce ya san da zuwanki." "Kwarai, ki rasa ki ce Hajiya Maimuna." Kallon gurin Abla take cikin nutsuwa a lokacin da aka musu iso zuwa inda ofis ɗin da za su same su yake. Nervously Abla take rubbing palms ɗinta 'cause she can't believe yau wai yau ita ce za ta yi aiki a wannan katafaren kamfani ɗin, wanda in her wildest dream ma a wannan ƙarnin ba ta taɓa tunanin za ta samu aiki a nan ba. Bayan shigan su ofis ɗin, wata hamshakiyar mata suka tarar zaune tana taunar chewing gum. Kallo ɗaya zaka mata kasan kuɗi ya zauna, sannan an buga bariki kuma ana kan bugata. Fatar nan ta sha bleaching wanda ba don kuɗi ba ba za ta gani ba. A sahu na masu kyau za a saka ta a tsakiya, hancin ta ɗauke yake da bulin hanci gefe da gefe wanda ta bi da paint. Kitson kalba na attach da ke kanta ya zubo yana reto cikin kalar ja, inda kafafunta ke sanye da gold anklet da toe ring. Wani kallo Abla ke binta da shi, a ranta tana tunanin zama za a samu mace da tafi mamanta bariki, domin wannan matar ta ko ina ta kera Hajiya Maimuna. Kyawu ne kawai za ta nuna mata. Dariya ce ta ƙwace ma Abla wadda ta jawo hankalin matar kanta. Tashi tsaye matar ta yi tana mai takowa gare su da rangwada. Zagaya Abla ta yi da kyau tana mai bin ƙirar jikinta da kallo ta kana ta kalli Hajiya Maimuna ta ce, "'Yar ce za ta yi aikin ko uwar?" Haɗe yawu Hajiya Maimuna ta yi tana mai son saita fushinta duba da irin rainin wayan da ta tsinta cikin muryar matan. "'Yar ce, sannan idan zan tuna da namiji na yi magana ba da mace ba, ko yana ina?" Wani murmushi mai sauti matar ta yi ta ce, "Sure, haka ne." Koma ta yi mazauninta ta zauna ta ce, "Bismillah, ku zauna, ku bashi mintuna kaɗan yana zuwa." Babu musu suka zauna, kowa da abin da yake sakawa, inda matar ta zuba ma Abla idanu wanda ya fara damun Abla. Tana ƙoƙarin faɗa mata na cikin da suka ji sallamar mutumin wanda ƙamshin turarensa kawai shine abin da ya fara musu amshi. Sallama ya ƙaraso ya zauna da wani kisisi na matar ta ce, "Baby, ka dawo kenan, ga matar nan ta zo, let's talk, ina da meeting da zan attending wallahi." Zama yayi yana mai gyara hula, kana ya mai da kallon gun Abla wadda ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau, barka da safiya Hajiya." "Barka," mama ta faɗa kamar wadda ke cikin shock, amma daga bisani sai ta saisaita kanta. Gyaran murya ya kuma yi kamar yadda muka yi yarinya ya kuma yi gyaran murya ya kuma yi ya ce, "Kamar yadda muka yi magana da ke Hajiya, ni da matata, kin ga Allah ya ba mu yara uku amma dukkansu mata ne. Muna buƙatar namiji wanda likitanmu ya tabbatar mana da akwai technology yanzu da ya bunƙasa wanda akwai abin da za a ba ma mace ta yi conceiving namiji. Amma iyalina a yanzu ba ta buƙatar haihuwa saboda ta yi uku ta gaji, gashi kuma soyayyar ɗa namiji ta shige mu. Hakika tsarin wanda za ta yi surrogate mother ɗin ya yi min, kuma kamar yadda na faɗa miki zan ba da 1.5 million." Dubansa ya maida kan Abla wadda da a ce kallo na kisa da tuni mamanta ta daɗe da mutuwa, saboda ba ƙaramin shammatar ta maganar ta yi ba. Wato surrogate mother ta kawo ta ta yi. A saka mata kwan haihuwarsu, sannan saboda ita 'yar iska ce ta haifa musu ɗa tana matsayin wadda bata taɓa aure ba. Sai Abla ta miƙe tana mai bin su da kallo, kana ta kalli mutumin ta ce, "Alhaji, ni kan ba zan muku surrogate mother ba, sannan da na san abin da ya kawo ni nan da ba zan taɓa zuwa ba, don haka ka riƙe 1.5 ɗinka. Ƙilan ta yi maka amfani ko ka ƙara haɓakawa ta hanyar zuba su cikin gidan marayu. Ƙila ma rabon ɗa namijin ne baka da shi." Ai kuwa ba shi da shi Hajiya Maimuna ta ɗauke. Tashi tsaye ta yi ta miƙe ita ma tana mai nuna sa da yatsa ta ce, "Wallahi Salis, ba za ka taɓa samun ɗa namiji ba, na maka baki. Ka yi ta haifar 'ya'ya mata kenan, kaga uku, ga wata ta huɗu." Ta nuna Abla wadda ta tsaya cak a lokacin da mahaifiyarta ta yi wannan furci. Rai a ɓace ta jiyo ta ce, "Mama, don Allah mu bar wannan wasan, wanda za mu buga a gida ma kawai ya isa, tunda ke kin san ban yi ɗaya abin da kike so ba, babu yadda za a yi na yi wannan. Amma duk da haka kika rufe ni kika kawo ni wanda bai min daɗi ba." Wata kwalla ce ta zubo idanun Hajiya Maimuna, amma ta share kafin ta kuma cewa, "Ko baka gane ni ba Salis, ni ba zan taɓa manta mugu irin ka ba. Bari na tuna maka wace ce ni. Maimuna harka ce ta garin Jos wadda ka gudu ka bari da ciki, wanda ka ce kawai na je na zubar ba tare da ka damu da rayuwata ba. Daga bisani ma ka ɓace ɓat. To ga shegiyar ka nan na haifa kuma ta rayu, sannan ina so ka sani gobe da wannan labarin za ka yi kumallon safe a jaridar ƙarfe 7. Ke tsohuwar kilaki," matarsa ta raka ma Hajiya Maimuna tsawa. "Ke bakar balama, ki riƙe kanki ki kuma iya bakinki, na fi ki iya shege. Dama ya Allah ya yi gaskiya, mazinaci sai mazinaciya, wanda ba ma sai an faɗa ba mun gan shi a goshinki. Kuma ki sani babu abin da zai cire Abla a matsayin 'yar mijinki da ya haifa a bariki. Ki kalle ni da kyau, bana tsoron abin kunya, ni gaba na bashi ba baya ba."
Hajiya Maimuna ta bata amsa. Za ta mayar mata da raddi mijin nata ya riƙe ta yana mai faɗin, "Bilki, bari ni da ita." Kallonsa ya mayar kanta ya ce, "Dama Maimuna, ai na san tun ba yau ba abin kunya gaba kika basa ba baya ba, saboda ke ɗin a cikin ƙazamai ta ajin farko ce. Karuwa da ke 'yar tasha, 'yar titi, wadda babu abin da kika saka a gaban ki sai son kuɗi da buɗe ma maza ƙafafu. Na yadda na yi kuskure, babu wanda ya wuce sa, amma ki sani wannan shegiyar karuwan irin ki ba 'yata bace. Ki je can ki nemo mata uba, tunda ke ɗin kazar kowane kare ne. Sannan ki kalle ni, ni ba irin mazan da zaki wa barazana bane. A dare ɗaya zan iya sa a ɓatar da ke, don haka ba sai an jima ba, yanzu ku fice min da warin jikinku a ofis kafin na wulaƙanta ku. Now leave." Goge wasu zafafan hawaye Abla ta yi. Bata taɓa jin ƙasƙanci irin na yau ba, bata taɓa jin zaman ta shegiya ya dame ta kamar yau ba, bata taɓa wulaƙanta irin yau ba. Share hawayen da ke bin kuncinta ta yi, ta taka har kan tebur ɗinsa, ta ɗora hannayenta akan tebur ɗinsa. Lasar leɓenta na ƙasa ta yi, kana ta kalle su ta ce, "Idan na ga ina ma wani wulaƙanci, sai na ringa tunanin inda na samo sa, amma a yau na samu amsa ta a gun mutumin da bai cancanci a kira sa uba ba. Ka ce mamata karuwa ce mai buɗe ma kowane kare ƙafa. Ring ring, does that ring a bell?" Sound ɗin disagreement ta yi da bakinta kafin ta ce, "Ba zan ɗauki zunubin kiran mahaifina kare ba, duk da kuwa ya ce shi ba mahaifina ba ne. Kamar yadda ka yi ƙoƙarin tsorata mama, ni ba na tsoro, sannan na maka alkawari sai na sauke wannan tsaurin da ke kanka. Ka fara ƙirgen faɗuwarka a hannun shegiya daga yau. Na maka alkawari da kanka za ka nema na kira ka baba, amma ba za ka samu ba, saboda ba na mantuwa kuma ba na yafa wulaƙanci." Zagayawa ta yi daidai inda kujerarsa take, ta shafa a hankali ta ce, "Na maka alkawari sai na ƙwace kujerar nan taka. Zan nuna maka a kanta kuma babu abin da za ka iya yi. Na hau kan mission a nan gurin a gabanka, sai na wulaƙanta maza irinka, sannan a hannu ɗaya sai na ƙwace kamfaninka a hankali. Alkawari ne wannan." Hanyar fita ta ɗauka kafin ta juyo ta kalle sa ta ce, "Yauwa, sunana Abla Adnan, yarinyar da ta ba ma kanta sunan uba. Bana buƙatar Salis, domin dafin Abla Adnan baya buƙatar wani uba, tun ba a ce uba irin ka ba." Cikin wani tashin hankali Salisu ya zauna kan kujerarsa, inda matarsa Hajiya Bilki ta kalle sa cike da fitsara ta ce, "Ai muddin mutum ya ce ba zai zuge ta zugen shi da kyau ba, to abu irin haka yanzu ya fara arba da barazana. Na gaji da bi ta kan ƙazantar ka ina dannewa ina shiru. Ka san na fi kowa sanin halinka, tunda mu ma ta hanyar da muka haɗu kenan. Sannan na san matar nan ba ƙarya take ba, wannan shegiyar yarinyar taka ce saboda ga jini. Amma ka sani ni babu abin da ya dame ni. Ina so a shafe su sannan a goge babinsu daga doron ƙasa, saboda wannan tsinanniyar yarinyar daga gani ka san idanunta matsiyata ne, sannan kalamanta babu alamun ja da baya." Tana kai ƙarshen zancen da ta fice a ofis ɗin ranta a ɓace. Wata irin ajiyar zuciya Alhaji Salisu ya sauke. A rayuwarsa ba a taɓa ɗaukan advantage ɗinsa ba, illa shi yana da yawan ɗaukan advantage ɗin yara mata da dama, wanda babu wanda ya bayyana a rayuwarsa face Maimuna. Ya ɗauki Maimuna kamar mace wadda zai huta da ita, bayan ya gama kuma ya watsar. A lokacin da ta kawo masa maganar tana da ciki, ya tsorata, saboda a duk barikinsa da ita bariki ne kawai yake yi, amma baya saka wani protection saboda Maimuna ta daban ce. Ya nemi ta zubar da cikin a lokacin da ta kawo masa maganar, saboda baya son mahaifinsa ya tsinci labari, saboda ba ƙaramin mutum ne da baya son mutuncinsa da kimarsa su zube ba. Sanin Maimuna ɗanyen kai ce ya sa ya gudu daga garin baki ɗaya saboda gudun kar ta basa matsala. Bayan komawarsa gida ya haɗu da Bilki, wadda take kilalliyar 'yar duniya. Mahaifinta babban mai kuɗi ne wanda yake abokin cinikayya da mahaifinsa. A lokacin da Salisu ya latsa ta, ya ji Bilki 'yar hannu ce, sai suka ƙulla alaƙarsu ta bariki, wadda ta yi masa da baibayi, don har ga Allah ba shi da niyyar aurenta. Amma saboda wata samuwa ta iyayensu aka haɗa aurensa akan igiyar kasuwanci. Bayan aurensa suka azurta da yara mata guda uku, Zizi, Hanifa da Na'ima. Bayan rasuwar mahaifinsa ya gaji babban kamfaninsa da ke cikin garin Ibadan na auduga, wanda cikin hikima da taimakon Allah yake ta haɓaka, yana da komai da komai na jin daɗin rayuwa da yake buƙata. Amma samun ɗa namiji ya zama masa larura. Kamar yadda Hajiya Bilki ta faɗa, tabbas a cikin idanun Abla ya hango fansa mai zafi wadda idan bai yi wasa ba za ta ƙona sa. Dole ne ya ɗauki babban mataki a kansu. Wayarsa ya ciro ya kira wani yaronsa, ya tura masa lambar Hajiya Maimuna, ya ce yana so a yi tracking layinta, a gano masa location ɗinta, sannan a tura yara biyar gidan su gama masa da ita.
Da duk wani wanda yake cikin gidan. Ɓangaren Abla kuwa, suna fitowa a ofishin ta yi gaba tana mai sharar ƙwallar baƙin ciki. Hannunta mamanta ta kamo a lokacin da suka zo barin harabar kamfani ɗin. Kallon hannun ta yi, sannan ta kalle ta ta ce, "Mama, ki sake min hannuna kawai. Tunda kika haife ni babu rana ɗaya da kika taɓa nuna min soyayya irin ta uwa da ya. Illa ƙiyayyar da ban san hawanta ba, ban san saukanta ba. Menene laifina a cikin dukkan al'amarin nan fa? Ba laifinki ya fi yawa. Ni menene nawa? A koda yaushe baki da buri illa ki ga rayuwata ta salwanta. Haba mama, ke fa kika haife ni, kika ɗauki cikina na wata 9, kika zo kika haife ni, sannan ki ce a zuciyarki ba ni da wani gurbi ko daidai da misƙala zarratin ne? Haba mama, a kullum baki missing damar kira na shegiya, wanda a yau ma da nake buƙatar ki fiye da kowa sai da kika kira ni shegiya. Amma shikenan mama, tunda Mama Zinari ta rasu dama na saka a raina bani da kowa sai ni kaɗai. Sannan mama, za ki gani sai na zama abin kwatance, sannan sai na tarwatsa dukkan wani farin ciki da ke cikin rayuwar Alhaji Salisu mai kamfanin auduga da yardar Allah, muddin ina numfashi kuwa." Tana kai ƙarshen maganar ta fice a gurin ba tare da ta damu da kiran sunanta da maman nata take ba. Haka Hajiya Maimuna ta je gida zuciyarta ɗauke da sabon dafi wanda yake zuciyarta shekara da shekaru. Tabbas tana da soyayyar Abla, amma ba ta tunanin kwaɗayi da san abin duniya zai bar ta ta nuna mata soyayyarta, domin ita ma akan wannan tafarkin ta tashi. Duk da abin da ya faru a yau ya taɓa mata zuciya sosai. Tana jin sallama take ɗauka Abla ce, amma shiru har aka yi sallar la'asar. Ba Abla ta dawo gida ba sai bayan sallar Maghrib. A compound ɗinsu ta tarar da Ashana tare da wani saurayi wanda bata taɓa ganin sa ba a duk irin tarin samarinta. Tana ji tana mata magana, amma ta share ta ta wuce cikin gidan. Tana shiga Hajiya Maimuna ta taso tana mai faɗin, "Abla, daga ina kike?" Kallonta ta yi ta ce, "Na je lake ne, akwai abinci?" Ta yi mamakin jin tambayar da Abla ta mata, don Abla ba wani fiye cin abincin gidan ta yi ba. Da saurin da ta ce, "Akwai, gashi can na yi faten Irish da kifi, dama ki na ajiye ma." Murmushi Abla ta yi ta ce, "Bari na yi wanka na yi sallah sai na zo na ci." Kai tsaye ta wuce ɗakinta. Bayan wasu mintuna ta fito, jikinta sanye da rigar bacci iya gwiwa, kan ta sanye da hula. Kan dining ta nufa don ba ma cikinta abinci. Plate ta jawo ta zuba abincin a ciki, ta sa spoon ta fara ci bayan ta yi bismillah. Ɗago kanta ta yi ta kalli mahaifiyarta da ta zauna a chair ɗin da ke kallon nata. Murmushi ta yi mata wanda yake damun Hajiya Maimuna, don ta san akwai wani abu a ƙarshen wannan murmushin. Tana tsoron kar ta sa kanta cikin matsala ita ma ta jawo mata. Ci gaba da taunar abincin ta yi, bayan ta haɗiye ta kalle ta ta ce, "Mama, kar ki damu, ba zan baki matsala ba. Sannan za ki samu kuɗi al'amarin da na sa gaba. Na san burin ki kuɗi, kuma za ki samu insha Allahu." Shiru mama ta yi don bata san me za ta ce ma Abla ba. Idan ta yi ƙoƙarin buɗe bakinta don yin magana sai ta ji ba abin da yake fitowa. Abin ya bama kowa mamakin ganin yadda Abla ta zauna a falo tana kallo tare da kowa. Ba ita tashi ba sai guraren ƙarfe 10 na dare kanta musu sallama ta wuce ɗakinta don kwanciya. To masu sauraro, a nan za mu kwana a cikin wannan littafin na Abla Adnan. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Cucije Damuwan domin jin yadda za mu kaya. Mu kwana lafiya.